Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To malam, kasancewar gashi azumi kwanaki kaɗan suka rage mu shiga cikin watan azumin Ramadan, wani jan hankali za a yi wa al'umma, musamman duba da cewar wata ne na falala da kuma yanayin kasuwanci, wata ne da ake buƙatar abinci da sauran kayayyakin masarufi na rayuwa. Wani jan hankali za a yi wa al'umma?
To alhamdulillah, kamar yadda muka shina dama, shi Ramadan wata ne da Allah ya keɓance shi domin ya yi wa mutane gafara. Kuma abin da ake samun gafara da shi shine taqwa, yace la'allakum tattaqun, don ku samu taqwa. To a cikin wannan wata ana so mutum ya bada ƙoƙari, ya dage, ya zama yayi wani aiki wanda Allah zai kalla ya ji kansa, ya masa rahama, ya masa afuwa, ya yafe masa, har ma ya bashi aljanna. To waɗannan ayyuka suna da yawa. Babban aikin da ake a cikin Ramadana shine azumi. Wannan azumi da Allah ya ce kutiba alaikumus siyam. Allah ya wajabta muku yin azumi. Kuma muka kula, Allah ya ce ayyamin ma'dudat, a kwanakin shekara sama da 360, kwana 30 kacal Allah ya wajabta mana. Kaga ba yawa. Sannan abu na biyu shine akwai yawan karatun Alkur'ani. Ana so mutum ya dinga koyon karatun Alkur'ani da sauraron tafsiri da biyawa da karantawa, domin a cikin watan Ramadana aka saukar da Alkur'ani. Shahar Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnas. Saboda haka karanta Alkur'ani, sauraron tafsirin Alkur'ani, neman ilimi a cikin Alkur'ani shine babban makasudi na biyu na wannan wata da ake samun gafara. Abu na uku da ake samun gafara da shi shine qiyamul layl da tarawihi da asham, yawaita sallah. Wannan sallah Annabi alaihi salatu wasalam ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Wanda ya tsaya a watan Ramadana don neman gafara da jin kai, ya qiyamul laili, Allah ta'ala zai gafarta masa duka zunubansa da suka gabata. Sannan abu na huɗu da ake samun gafara da shi shine ciyarwa. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya ciyar da mai azumi za a ninka masa ladan kamar ya ƙara yin wani azumin. Haka wanda yake da halin da zai ba da ruwan sanyi ko ya ba da dabino ko ya yi kunu ko ƙosai, abinci dafaffe ko ɗanye wanda zai taimaka wa mutane da shi a cikin wannan wata, ana marhaban da shi. Kuma Annabi alaihi salatu wasallam ittaqin nar walau bi shiqqi tamra. Ka kiyaye kanka daga wuta, ka kiyaye kanka daga wuta ko da ta hanyar sadaka ne da tsagin dabino. Kaga wanda yake da hali ya kamata a ce wanda zai iya ciyar da mutum ɗaya ko mutum biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko ma mutum 100 ko 1000 ma, lalle a samu wannan hanya a yawaita wannan. Sannan abu na biyar da ake samun gafara da shi shine shiga itikafi. Idan mutum yana da hali a goman ƙarshe zai shiga itikafi, ya kwana 10 a cikin masallaci yana nazari akan rayuwarsa da makomarsa da abin da yake yi mai daidai ya ƙara, da wanda yake na kuskure ya rage, da shagala da ibada, tunani da lissafi da makoma da makamantansu. Sannan akwai mahimmancin zuwa umara a cikin watan Ramadana. Idan mutum yana da hali ya tafi ya umara a cikin watan Ramadana. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya yi umara a cikin watan Ramadana daidai yake kamar ya yi haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma malamai suna tambaya cewa idan mutum iya kuɗinsa kenan, da ya sai kayan abinci ya raba masu jin yunwa, da ya tafi ya umara, wanne ya fi? Sai aka ce in yana da halin da zai haɗa biyun ya kamata ya haɗa biyun. Wancan ya samu lada na ƙashin kansa, wancan kuma ya samu ladan mutane. Amma in iya kuɗin kenan, to da ya tafi ya umara, ƙara ya sai kayan abinci da iya kuɗin umaran ya tallafa wa mutanen da suke cikin halin jin yunwa da fatara da kuma rashin abincin sahur da rashin abincin buɗe baki da kuma iyayen marayu da zaurawa da sauran waɗanda suke da larurori suna buƙatar tallafi. To ka tsallake ka tafi umara ka bar su a cikin wani hali, ƙara in iya kuɗin kenan to ka taimaka musu da abinci da abin da za su yi sahur, addu'o'in da za su yi maka da farin cikin da za ka gani a zuciyarsu sai ya fi farin ciki akan ka ɗau jakarka ka tafi umara kai kaɗai. Kaga wannan shi ma yana cikin aikin da ake samun gafara a cikin watan Ramadana. Sannan daga ciki akwai sauƙaƙa wa mutane. Wani ba zai iya ɗaukan abu ya bayar ba, amma zai sanar cewa saboda karatuwar Ramadana mu ma muna so Allah ya mana gafara, ya yafe mana, ya ji kanmu. Saboda haka na yi rage farashin kayana. Duk mai buƙata zai sai kayan abinci da ya shafi gero, shinkafa, ganyen shayi ne, wake ne da za a yi ƙosai, da sukari da aka fi amfani da shi wajen yin kunu da lamurje da soɓo da makamantansu, duk mun rage farashi. Amma na ji wani ɗan kasuwa yana cewa shi kayansa bai ƙara ko kwabo ba. Duk wanda ya ƙara masa ko kwabo a ko ina a faɗin ƙasa zai iya soke lasin ɗinsa ko ya ƙwace. To kaga wannan haka ake so, cewa idan watan gafara ya zo, Za ka iya samun gafaran nan ta hanyar sauƙaƙawa. Amma yanzu sun ɓoye gero, sun ɓoye shinkafa, sun ɓoye sukari, sun ɓoye abubuwan da za a yi amfani da su a Ramadana. Jira suke a zo dab da Ramadana sai su ƙara wa abin kuɗi. Su ana neman gafara, su suna neman kuɗi. Su ana neman jin ƙai, su suna neman wato su tara abin duniya. To kuma wannan ba shine makasudin watan gafara, watan jin ƙai, watan rahama ba. Sannan a wannan wata za mu koyi haƙuri. Mutumin da ya bar abincinsa, ya bar abin shansa, ya bar iyalansa har tsawon awanni, kaga zai iya barin abubuwa da yawa waɗanda Allah baya so. Sannan kuma za mu koyi tausayi. Mutumin da ya wuni bai ci abinci ba don yana azumi, za ka ga wani ya wuni bai ci abinci ko ba azumi yake ba, larura ce ta rashi. Wannan zai koya maka tausayi ta yadda za ka iya tallafa wa wani. Sannan yana kawo haɗin kai da soyayya. Duk inda ka shiga duniya za ka tarar musulmi duk a wannan watan, duk da saɓanin da ake da shi na kaza da kaza da kaza, amma za ka ga ba a yi saɓani akan watan Ramadana ba. Duk musulmi gaba ɗaya na duniya suna haɗuwa su ɗau azumi a cikin watan Ramadana. Wannan yana cikin manya-manyan makasudai da ya kamata a mai da hankali a cikin wannan wata, kuma a yawaita addu'a da ambaton Allah da zikiri. Domin wata ne da ake karɓan addu'a a lokacin sahur da lokacin buɗe baki da kuma ana tsakar azumi. Yana ci guraren da Annabi alaihi salatu wasallam ce in kayi addu'a Allah ba zai maido maka da ita ba. Sai mu ƙoƙari mu amfani da wannan dama mu ƙara yin ayyuka da za su zama kusantar da mu da Allah. Sannan masu tafsiri da masu karantarwa ya kamata su mai da hankali akan wayar da kan al'umma, akan su zama masu tausayi, su zama masu jin ƙai, su zama masu rahama, su zama masu son juna, a daina kashe-kashe, a daina zubar da jini, a daina cin mutuncin juna. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce da jinananku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne ku ci mutuncinku kanku ko ku taɓa dukiyarku ko ku taɓa mutuncin juna. Yanzu zaka ga ba kowa ya tashi sai dai ya kai wa wani hari, ya kashe shi ko ya cutar da shi ko ya nakasa shi, ko ne ya kai wa kuɗin wani hari ya kwashe masa kuɗi ko ya tare shi ya ce sai an biya kuɗi, ko kuma wani kaga ya shiga social media ko sauran kafafa ba abin da yake sai ya ga ya ci mutuncin wani. Wannan abin dole a mai da hankali masu tafsiri su wayar da kan mutane akan mahimmancin tsare waɗannan abubuwa guda uku. Sannan kuma da kiyaye abin da zai kawo tashin hankali ko zubar da jini na yaƙin ƙabilanci ko yaƙin addini ko kuma yaƙin siyasa. Muna fata Allah ya sa mu shiga watan nan da albarka da rahama da jin ƙai, kuma Allah ya sa abin da ake raba na alheri a ciki, Allah ya ba mu sa'a. Kuma zaɓe da aka yi, Allah ya sa waɗanda aka zaɓa su zame mana alheri. Allah ya musu muwafaƙa su zo da abubuwan da zai ƙara kawo haɗin kan ƙasa da zaman lafiya da haɓaka tattalin arziki da ƙara ingancin tsaro. Wassalam.